Lokacin da na aure mai gidana shekara 2 da suka wuce, mai gidana yana da shegen sirri, ba ka sanin cikin shi. Mai gidana yana da wasu wayoyi guda uku, amma da guda ɗaya na san yana ɗaukan kira da shi. Mai gidana zai iya yin tafiya Lagos, zai iya yin tafiya je Lagos yau, gobe ya dawo, zai dawo dan ƙarerriyar Lexus ta miliyoyin kuɗi sabuwa ya zo ya min kyauta. Abu ɗaya ne ya sa na fara zargin mai gidana, saboda ya min wasu dokoki. Ya ce da ni duk Juma'a farko ta kowane wata zan yi girki kala-kala, zan shirya dining, zai yi baƙi, zai kawo su, ni zan sa musu abinci, in suka gama in kwashe kwano ne, amma fa da sharaɗi guda ɗaya, ba zan kalla fuskar su ba. Na ce ok, na amince da shi tunda mai gidana ne kuma bai taɓa nuna min wasu abubuwa ba. Tsawon shekara 2, duk Juma'a farkon kowanne wata baƙin nan za su zo da daddare. In suka zo zan sa musu abinci, za su ci, kaina a ƙasa, bana ɗaga kaina an gansu. Sai na zo na fara wa kaina tambaya, su wane ne baƙin da su ba a ganin fuskar su? Shikenan, sai wata rana, wannan Juma'a kai da ta huce, sai na ce ni kam sai na ga ko su wane ne waɗannan baƙin da su ba a ganin su. Kusan shekara 2 ina ba su abinci kuma ba sa min magana, ba a gaisuwa, ba a komai. Shikenan, da suka zo suka zauna, na zo ina sa musu abinci kamar yadda na saba. Sai ina sa wa na ƙarshe abinci kenan, sai cokalin da yake a hannuna ya faɗi. Sai na sunkuya zan ɗauka, da na ɗago kaina ina son ce da shi ya yi haƙuri. Ɗaga kai da zan yi, sai na ga ashe ba baƙo ba ne. Haƙurin da zan bashi ma gaba ɗaya mutu, baki na kasa buɗewa, na kasa yin komai, tsoro ya shige da na fara tsima. Na ga ashe ma ba baƙo ba ne. Ashe wannan da na gani mahaifina ne da ya rasu shekara 3 da ya huce. Gashi nan ya riga baya numfashi, ya riga ya kyafe, ya yi kamar kauɗa, ya bushe, idanun shi sun yi farare. Irin gashi nan dai gawa a zaune baya numfashi, amma kuma ya tsira cokali, ya tsira nama a saman cokalin da yake cin abinci, baya motsi, baya magana. Tsoro ya kama ni, ina ta tsima, ina ta karkarwa, ina ta karkarwa. Sai na tsaya na duba, na ƙara kallon ɗayan da yake a ɗaya kujerai, sai na ga shi ma ashe ba baƙo ba ne, makwabcin mai gidana ne na gurin aiki da ya rasu shekarar da ta wuce. Shi ma nan yana nan a zaune matacce, gawa, ya kyafe, ya bushe, ya makale. Tsoro ya ƙara kama ni, na ƙara tsima, baki na ya kasa buɗe magana. Na ƙara kallon ɗaya kujerai, sai na ga mai gadin gidanmu wanda mai gidana ya kore shi, duk a tunanina ya koma ƙauye da zama. Ashe shi ma ya riga ya mutu, gashi nan gawa a zaune a teburi, ni nake ba gawawwaki abinci. Cikin tsoro na kasa magana. Mai gidana yana daga kujerar da ya zauna ya ihu, yana mai ihu kan me zan karya doka bayan ya riga ya gaya min kan in kuskura in ga fuskokin su, in sun in miƙe in ga ko su waye, ya za in kalla fuskar su? Ya fara tsiya. Daga nan ga hasken falo ya ɗauke gaba ɗaya, inda cikin duhu na ruga da gudu na fita. Yana ta kira na in dawo in karasa ba su abinci, in ba haka ba za su ɗauki wani a cikin mu, za su kashe yaro na. Jama'a, ya dame ni da kira da text messages. Ya ce ko dai in koma ko kuma za su kashe yaro na, in koma in ci gaba da ba su abinci. Jama'a, ku bani shawara, in koma ne ko kuma kar in koma? Dan ya tabbatar min da cewa in ban koma na ci gaba da ba su abinci ba, za su kashe yaro na. Dan Allah ku bani shawara.